Hamster sun fitar da damar soma withdrawal na Hamster token, wanda kuma sun ce za su rufe damar claiming off-chain ne zuwa exchange a ranar 21 ga watan September na wannan wata ƙarfe 10 na dare. Abin tambaya a nan shine, shin daga cikin withdrawal options da muke da su suka sanya mana, shin wanne ne ya fi zama maslaha a gare mu mai amfani da shi? Amsa. Da farko dai, mu da muka kasance sabbi a tafiyar crypto, duk wasu abubuwa na gudanarwa wanda suka ta'allaka da wallet, mu'amaloli na on-chain, to gaskiya al'amari ne na sarƙaƙiya wanda zai iya zama babban ƙalubale gare mu mu sabbi a tafiyar crypto wajen samun damar gudanar da wasu al'amura da su. Don haka, don kar mutum ya jefa kansa cikin ruɗani, gan nake zai fi haƙura da wallet ta Telegram, a manta da batunta da kuma magana on-chain airdrop. Sannan wannan exchange ɗin mai suna EBI Exchange, gaskiya ba mu da masaniya a kanta, balle ma mu iya yi faɗin wani abu a kanta. Da haka gujewa amfani da ita zai fi maslaha watakila, amma idan mutum ya yarda da amincinta, to fa ni'ima. Sannan abu na gaba shine la'akari da duk wanda ke Najeriya, ƙasar Najeriya kenan, amfani da OKX a gare mu ba namu ba ne sakamakon dakatarwar da ayyukan da ita OKX ɗin ta yi daga Najeriya. Da haka dai yanzu exchange biyu ne bisa maslaha zai iya fin zama a ce mun yi amfani da su: Binance ko kuma Bybit. Wanda baka Najeriya kuma da sauran guraren da OKX take aiki, za ku iya sanya OKX ɗin a ciki. Sai dai duk da haka su ma ɗin akwai ƙalubale na amfani da kowannensu. Yayin da ita Binance, ƙalubalen da ke amfani da Binance shine idan mutum misali ya sai da token nashi na Hamster, babu wajen da zai yi P2P a Binance. Dole yana buƙatar ya ciro kuɗinsa daga Binance zuwa wanda exchange ɗin da ake P2P. Kun ga wannan ƙalubale ne, musamman ga waɗanda suke sabbi a tafiyar crypto. Sannan kuma ɓangaren Bybit, ita kuma muna da gurin yin P2P a cikinta daga buhu sai tukunya. Sai dai kuma inda ƙalubalen yake, inda matsalar take, shine nauyin ƙarfin liquidity da ke Bybit bai kai na Binance ba, wanda a bisa al'ada mukan ga in an yi launching coin, farashin token nasu yakan bambanta idan aka yi listing da na sauran exchange, musamman ita Binance ɗin nata yana fin armashi. Da haka dai shawara ta rage wa masu son amfani da kowannensu, kowa sai ya duba maslahar da ya ga ta fi masa, ma'ana ta fi dacewa da shi. A yanzu za fi muku nunayyar yadda za ku yi claiming zuwa Binance da kuma Bybit. Da farko yadda za ku yi claiming zuwa Binance shine za ku shiga Binance Exchange naku, ɓangaren deposit crypto, sannan sai a yi searching na HMSTR, hamster kenan, hamster symbol. Gashi ya fito, za ku gan shi da icon na hamster, sai ku taɓa shi. Bayan ya buɗe mana nan gurin, muna buƙatar mu kwafi abubuwa ƙwara biyu: deposit address na hamster da kuma memo nashi. Sai dai mu yanzu za mu yi copy na address ɗin ne, shi kuma memo ɗin za mu rubuce shi a wani gurin kamar takarda makamancin haka, tunda su lambobi ne a fayyace. Bayan mun kammala ɗauka, za mu tafi bot namu na hamster da ke Telegram. Mu taɓa ɓangaren airdrop. Sai mu zaɓi Binance a matsayin ita ce yanzu za mu yi claiming a kanta, tunda ita muka kwafo address ɗinta yanzu. Sannan sai mu pasting na turagutsan address ɗin a gida na farko. Gida na biyu kuma sai mu sanya memo namu. Shikenan, sai mu latsa wannan button ɗin da aka sanya save and choose. Shikenan, alhamdulillah. Shi kuma Bybit ana buƙatar abu uku ne: UID, address na hamster da kuma memo. Da haka bayan mun shigo Bybit namu, za mu tafi profile menu. Sai mu fara copy na UID namu. Sannan sai mu dawo hamster mu sanya shi a gida na farko. Sai mu dawo again Bybit namu, ɓangaren asset, mu searching na HMSTR, hamster kenan. Mu copy na address ɗin shi, shi ma sai mu dawo Hamster Bot, mu sanya shi a gida na biyu. Sannan mu koma mu copy na memo ɗinmu, shi kuma a gida na uku za mu sanya shi. In mutum ya ga dama, zai iya yin shiga ɗaya gaba ɗaya, sai ya kwafe sa a lokaci ɗaya, ko kuma sai ya kwafi ɗinsa a kan clipboard na kan wayarsa, matuƙar zai iya bambance kowanne, domin akwai buƙatar a nutsu sosai wajen bambance memo da kuma UID. Abu na ƙarshe shine, idan an haɗu da wata matsala a claiming na Binance ko Bybit, sai ku zo nan gurin ku yi resetting na withdrawal options ɗin. Idan kuka sake yi, insha Allah zai yi. A ƙarshe, wanda suke son yin rajista da Bybit ko Binance, ku duba comment section na wannan bidiyo. Za ku sami bidiyon yadda ake amfani da Bybit, KYC, P2P da makamantansu, da kuma Binance ɗin.